Hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki, episode 10, kuma karatu na ƙarshe kenan, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala da shi ne za mu ƙarƙare wannan bayani. Na tabbata zai yi wa mutane da yawa amfani insha Allah Tabaraka wa ta'ala wajen gane wato yadda ilimin mafarki yake. Idan ba a manta ba, a darasi da ya gabata mun tsaya a gaɓa ta 13, za mu tashi gaɓa ta 14. Mun tsaya a gaɓa ta 14, wato yadda mafarki yake zamowa kai kayi amma bayanin ba naka ba ne, bayanin na wani ne. Mun yi bayani. To yanzu za mu tashi wato mafarki mai rikitarwa, mafarki mai ɗauke da rikici ko kuma mai ɗauke da wasu baƙonnin abubuwa. Al-Imamul Munawi a cikin sharhin Alfiyatu ibn al-Wardi ya faɗa, ya ce ita mafarki idan aka gane ta aka fahimce ta daga farko har ƙarshe, to zaka samu mafarkin fassararsa mai sauƙi ne. Allah gafarta malam, na yi mafarki ina shan nono. Alhamdulillah, ilimi, addini, normal, ba wani wahala. To idan aka ga, ya ce in aka gane wani mafarkin, aka gane shashin mafarkin aka fahimta, shashi kuma ya rikice wa mutum, to sai ka fassara iya wanda ka fahimta, shauran kuma sai ka caje shi shashi shashi, yadda za ka yi wayo kenan. Na yi mafarki akramakallah ina shan nono. To ina cikin shan nonon nan, na aje kenan, kawai sai ga maciji. Macijin nan da ya zo, sai na tsorata. Da na tsorata sai nake neman gujewa, to na guje masa. To na fito ina gujewa macijin nan, saboda haka kawai sai ga wani a mota, yana gani ina gudu kawai ya faka, sai ya ɗauke ni ya tafi da ni. Yana tafiya da ni, muna hanya sai ya ce min ai motan tawa ce, kuma mutumin ban san shi ba. Sai ya bani mukullin ya ce gashi. Saboda haka sai na ci gaba da tuƙawa. Ina cikin tafiya shikenan sai na ga wasu almajirai, sai na tsaya na ba su sadaka. Saboda haka ina tafe sai gashi na zo wani babban gida mai kyau fari, aka ce nawa ne, sai na shiga. To a nan mafarkin ya farka. To kaga a farko ya sha nono, addini, samun ilimi. To sai ka ɗau gaɓar meye maciji a mafarki, maƙiyi ne, maƙiyi ne. Maƙiyi ne ya ji labarin ka fara samun ci gaba, zai shiga ya fita ya tsare ka kar ka sami wannan ci gaba ɗin. Don haka sai ya yi duk mai yiwuwa ya ga yadda zai yi ba za ka samu ba. Saboda haka sai ya shine gashi nan ya biyo ka yana ƙoƙari, sai ka guje masa. Da ka guje masa kuma sai ga wani ya kawo maka ɗauki. Kaga kenan maƙiyin ya ji labari ne, ga mota nan za a baka, ga gida nan zaka samu, ya zo ya halaka ka ko yake so ya halaka ka. Ya zama tunda maciji kai tsaye ya sari mutum, mutum zai iya halaka ko kuma dai zai iya sabbaba wa mutum wata matsala babba. To sai ga mota, kaga mota da ta zo za ta tsirar da kai daga wani bala'i ne. Kaga wannan ta iya yiwuwa addu'ar ka ce ta amsu ka samu wannan ɗaukin. Mota da aka baka, a cikin ta shi baka motar yana nuna sabuwar rayuwa bayan tsirar da kai daga cikin bala'in wancan maƙiyin naka. Sannan abu na uku, tuƙi da kai shi ma ga abin da yake nuna, tuƙi ka yi shi normal. Me yake nuna? Wato rayuwanka tana tafiya a saiti, a daidai, normal yanda ake buƙata. Sannan kuma ƙarshe dama shi yake fassara farko a mafarki galibi. Gashi ka je wani gida fari sabo an ce naka ne, kaga sabuwar rayuwar da zaka fara kenan ake maka bishara. To kun ga yadda ake bi gaɓa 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 idan mafarki yayi yawa.
Sai dai idan abin ya birkice ya zama shirme, to shine wannan sai a ce to galibi wato gajiya ce take kawo, ko an kwanta da wata damuwa ko wani ɓacin rai. Saboda haka to haka ake ƙoƙari, ana ƙoƙari ana yin istidlali, wato ana duba dalilan nan da muka yi magana a farko, na halka ta biyu kenan ko ta uku, a batun cewan me Qur'ani ya bawa ma'ana, me hadisi ya bawa ma'ana, sannan sahabbai yaya suka fassara wannan irin al'amarin in akwai, da manyan masu fassarar mafarki, kuma yaya zancen mutane yake akan abin, a lura da sunaye da ma'anonin sunaye da shauransu. To ta hanyar tattara wayannan bayanai, to zaka dinga fitar da mafarki fassara wadda take miƙaƙƙiya, wadda da kayi wa mutum shi da kansa zai ce maka a lallai algafata malam haka al'amarin yake da shauransu. To gaɓa ta 16 shine shi mafarki yakan iya ɗaukan abu uku. Wato yakan iya baka labarin abin da ya wuce dan ta tunatar da kai da abin da ya shuɗe. Da yawa wani saɓo ne kayi saɓon baka tuba ba, kuma kai ka manta, sai a zo ka dinga wasu mafarkai da za su dinga tuna maka wannan. Ina misali, kaga kashi a jikin tufafinka, wannan galibi yakan zama zunubi ne, ya yiwuwa zunubin da kai a baya, ko kuma mafarki yakan iya ba da labarin yanzu, wato halin da kake ciki yanzu. Saboda haka idan dama a yanzu cikin saɓon kake, sai kai mafarki kaga kashin ya ɓata ma jiki riga, to kaga kenan ana sanar da kai laifin da kai, ana gaya maka kana cikin laifi, ya kamata ka tuba. Har ila yau mafarki yakan zo da labarin abin da zai faru nan gaba, kamar mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam, mafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, mafarkin sarkin Misra. Duka wannan mafarkai ne da ake ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Kamar mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa Abu Jahal ya zo ya masa mubaya'a, kaga ashe ɗansa ne zai zo ya mubaya'a, da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wato Usaid akan gwamnan Makka, ashe ɗansa ne Attabu za a ɗora. To duka irin waɗannan labarai ne da suke na gaba wanda za a baka su. Mafarki duka yakan iya ba da labarin abin da ya wuce da abin da ake ciki da kuma abin da zai zo, past and present and wato abin da ake cewa da Larabci muke cewa madi, mudari'i, sai mustaqbal, wato a Turanci su ce future kenan ko. To saboda haka abin da zai zo nan gaba, to da abin da ya wuce da abin da kuma ake ciki, insha Allah duk mafarki yana yin bayaninsa. Sannan wato abu na 17 na ƙarshe, idan duk ka bi wannan matakan ka kasa fassarar mafarkinka, to sai ka nemi taimako da masu fassarar mafarki, ka tambaye su ka ji ga mafarkin da kai menene bayanin sa, sai a baka amsa. Zuwa wannan ne muka kawo ƙarshen halka guda 10 da muka yi akan hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka faɗa, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ma'assalam.